Kuna ganewa? Sai akwai ana amfani da kashin kadangare. Kashin kadangare, kun san yana bugarwa ko? Eh, ba ku sani ba? Amma ke a matsayin ki na mace, kin san kina kwaba kashin kadangare da magani, ai ki yi amfani da shi, ki yin satin. Ko ba ki san wannan ba? Ba ku sani ba? Ai wannan kun sani ai. Yawwa, akwai zakami, wani zakami da ake sayarwa, shi ma yana bugarwa. Ana amfani da giya, wannan kowa san shi. Ana amfani da menene, tururin bayan gida, irin soakaway ɗin nan, ko kuma bayan gida da ake yi na ƙauye. Wannan tururin, sai su je su kafa kaya tururin warin nan, sai su bugu. Eh, hajiya na, haka ne. Su je tururin bayan gida ba, ki ga masifa da bala'i, dole sai sun bugu, sai a buɗe tururin, sai su kafa kai, sai su fito. Ta sannan ana amfani da fetur. Shi ma ana amfani da fetur a tsotsa su yi kamar wani solution ko me, su tsotsa, su tsotsa. Sannan ga solution din ma ana amfani da solution. Ana amfani da kwatami, kwata kwata da kuka sani ana amfani da shi. Ana amfani da madarar sukudai. Ana amfani da ƙashin gawa. Ƙashin gawa, ku faɗa, ku sake faɗa. A je makabarta a cire gawa. Idan aka cire gawa, sai a daka ƙashin gawa a zuga. Ana amfani da gwanda, ganyen gwanda, ganyen gwaiva. Ana amfani da lakasera da magi, duka ƙwaya ne. Ki ga yaron ki ya ɗauko lakasera ya danna magi a cikin, ƙwaya ce. Muna koya wa iyaye wannan don kisa ne. Ya je ya ɗauki busasshen gwanda, ganyen gwanda, ya yi nade nade, sai ya ce miki zazzaɓi nake yi, wani mutum ne ya ce in dinga sha. Me ne kina kallon ganyen gwanda ake ɗauka da gaske ne, ƙwaya ne. Eh, sai ki ɗauka magani ne, ƙwaya ne, ƙwaya. Sannan illolin shaye-shaye, rashin ibada. Idan kika kama shaye-shaye a matsayinki na uwa, kin san dai bacci zaki dinga yi kamar wawiya, babu ibada. Haka ne? Haka ne ko baka ba ne? Zaki yi ibada? Bayar Allah, zaki yi ibada? Babu ibada. Sannan zaki zama kina rashin bin iyaye. Haka ne? Zaki fito ra wata ana aka ba wani case muka zo, shekaran ta 16, mijinta, wallahi mijinta mai kaki ne, amma kin sani za ta fita daga gidan aurenta, za ta je bayan gari, za ta yi shaye-shaye, za ta dawo. Shekara ta 16 za ta fita ta je ta yi shaye-shaye ta kuma dawo da aurenta. Kina ganin society na ya wuce yadda ke tunani, ya wuce yadda da za a ji tsoron. Ni ban san ko kun ga wani program ba, na yi wani hira da wata mai shaye-shaye, na yi da ɗa namiji, na yi da macen ma, macen ta fi ɗa namijin ma shaye-shaye, amma alhamdulillah, da ikon Allah, yau ina baku labari, ta yi aure, ta yi aure. Yana da cikin nasaran da na yi ni a rayuwa na, ina gode wa Allah kan wannan yarinyar. Shaye-shaye kam na iyaka, ashe ana bari, ashe za a bari ko? Wallahi in kika yarda da Allah, ran da yadda kika fara haka zaki bar shi. Sannan akwai rashin tarbiyya. Idan mutum mai tarbiyya ne zai shaye-shaye? Idan kina da kunya zaki shaye-shaye? Hai, ba zaki ba. Da ni na san da, wallahi na san mama na, bana mantawa, tana da wata kawa baka tsiniya. Sun daɗe da ƙawan, sun da yanzu suka su ba su da rai. Sun daɗe da ƙawan, ƙawanta ne sosai, ba taɓa shan sanin tana shan sigari ba. Ran da ta je, ashe kullum ƙawan ta ganta sai ta kashe. Ita mama na sai ta ce mata, ni sai ɗakin ki dinga mun wari kamar na sigari. Ta ce sigari kuma jiya. Ranar sai ta kama ta, tunda ta kama ta ka daina kawance. A da, ki tambaya ki ji, a da saurayi idan yana shan sigari, wallahi ba za a bar ki aure shi ba, sigari. Amma yanzu an san yana shaye-shaye a unguwa, saboda yana da kuɗi, sai a dawo ki jara cewa la zai bari, ai kina da ilimin addini, zaki masa wa'azi, wallahi zai bari, wallahi zai bari. Eh, haka muke yi ai. A je fara dukanta, sai an haifi yara biyar, shida, sai ki ji an dawo ana cewa to ya za a yi, ki zauna ki yi haƙuri da yaran, ki yi haƙuri. Yara sun zama ballagaza, ba makarantar islamiyya, ba makarantar boko, ba sana'a, baba ya zama wowo. Ke ba ci, ba sha, ba sutura, kina nan ga miji dai suna miji fanko, ke ce uwa, ke ce uba, ke ce ya, ke ce kanwa, haka aka zama da ke. Kina ganin Allah ba zai kama ki ba? Wallahi tallahi Allah sai ya kama ki, ke a matsayin ki na uwa da uba da kuka yi wannan abu. Sannan ko lokaci yayi ne ko akwai talauci? Zaharawu ina take? Zaharawu, ki shiga cikin gida, ana jiran ki. Zaharawu, shiga gida.
Sannan akwai talauci. Talauci ba abin da bai zai sa wasu kenan fa. Idan kika yarda da talaucin ki, wallahi Allah zai rufa miki asiri. Mata nawa ne suke wanke wanke da shara? Eh, yau ba gashi muna gani ba, wai akan talauci wai ki je ki zina. Sai ki ji uwa ta rataye jaka ta je jikin wani ƙato. Ke ba za ki yi aikin ƙarfi ba, ba za ki ba. Jiya na gaya ma wasu a talla, a talla ni na san wanda a talla ne ta samu mijin aure.